Shi wannan Mamman ya samu yarinya 'yar garin na, ya mata ciki ta aifi. Me suna yarinya?
Jamima.
Jamima. Suna yaron fa?
Yunana.
Ya samu wata yarinya sunanta Jamima, ya mata ciki ta haifi wani yaro, sunan yaron Yunana. Dan faira, dan ɗariƙa ne a nan, ashe asalin shi ma matsiyaci dan faira ne tun kai kuma addinin Christianity. So daga nan ya zille ya zame ya shiga addinin Christianity. Abin da ya sa nake bidiyon nan, mun sha faɗa, mun sha gaya wa mutane wa'annan mutane asalin su kwarata ne, danne 'ya'yan mutane suke a church. Ya kamar muna musu kazafi ne. Nan garin da kuke gani, shi wannan Mamman ya samu yarinya 'yar garin na, ya mata ciki ta aifi. Me suna yarinya?
Jamima.
Jamima. Suna yaron fa?
Yunana.
Ya samu wata yarinya sunanta Jamima, ya mata ciki ta haifi wani yaro, sunan yaron Yunana. Yanzu haka da nake muku maganan, yaron yana cikin garin nan, za a kira yaron ma, za mu ga yaron, za mu abu nan. So abin da ya sa muke irin wannan bidiyon ba don wani abu ba, wallahi tallahi na faɗa, inda a ce wani daga cikin Kiristoci ko daga cikin fastoci, a misali kamar Pastor Umar Yusuf ko Pastor Benjamin, a ce wani ne irin wannan abun, wallahi ko na sani ba zan faɗa in sa a social media ba, zan taɓa faɗa ba. Amma shi wannan matsiyaci wanda ba wanda ke cin mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin shi, wannan Pastor Mamman Mamman, duk wani abun da muka sani na tozarci a game da shi, wallahi tallahi mun gaya wa duniya.
Finally dai Adam Ashaka ya toni asirin Mamman Mamman dangane da danne 'ya'yan mutane da suke yi da sunan bishara. Sai ya je gari da sunan bishara ko wani abin da ya kama da dama asalinsa mazinaci ne, ɗan iska, kamar yadda kuka ji Malam Adam Ashaka ya ayyana a cikin wannan bidiyo. Asalinsa ya zauna a wannan gari da kuka ganin Malam Adam Ashaka, kamar yadda ya faɗa, ya yi ɗariƙar Tijjaniya. To dama ɗariƙar tana kama da Kiristanci. Bulus yana kama da Shehu Tijjani ta hanyar ƙarairayi ga Annabi Muhammad, shi Shehu Tijjani, shi ko kuma Bulus ta hanyar ƙarairayi ma Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Saboda haka jama'a, za mu sanya muku wannan cikakken bidiyo mu yi tsokaci daga ƙarshe. Adam Ashaka ya bankaɗo irin tsiya da iskanci da fitsara da wannan matashi yake yi da sunan bishara. Shi yasa kullum za ku ji yana magana, in dai zai yi magana Adam Ashaka tsoro yake ji, da ka ga tsoro ma akan fiskansa kwata-kwata, saboda baƙin jahili ne. Ayoyi da ka ji yana ka ayoyin Kur'ani yana kwaɓa su, yana kai bai iya ba, amma zai zo ya dinga karanta su ba daidai ba, ya dinga karanta su ba daidai ba, ya fassara su ba daidai ba da son zuciyarsa, duk wai saboda ya yaƙi addinin Musulunci, ko dan ya ga su Adam Ashaka ko wani abin da ya kama da haka suna wato ainihin karanta Bible, suna fito da irin abubuwan da yake cikin Bible na ƙarairayi da su Bulus suka saka da wato ainihin batsa da sauran abubuwa da ba su dace ba, da ta'addanci da sauransu. Saboda haka jama'a, liyahlika man halaka an bayyina wa yahya man hayya an bayyinatin. Shi dai wannan ɓatacce ne, baƙin mazinaci ne. Abin da ya kamata al'umma su mai da hankali a kan shi shine duk inda aka gan shi a faɗakar da mutane a fili cewa wani mazinaci ya shigo mai cewa yana bisharan Kiristanci. Domin menene? Su tsare 'ya'yansu daga sharrinsa, daga sharrinsa. Matsiyaci, wato har ɗa ma yake da shi a garin. Adam Ashaka ya ce zai yi bidiyo, ko da yake ya ce za a nuna ɗan wani lokaci, ko da yake ko da bai nuna ɗan ba ma, alhamdulillahi, tun da gashi ya wato ainihin bankaɗo asirin wannan baƙin mazinacin tantirin ɗan iskan. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya yi mana maganinsa da shi da ire-irensa baki ɗaya. ‘Yan uwa masu saurare, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Zan sanya cikakken wannan bidiyo insha Allahu ta'ala.
Yawa, alhamdulillah, yau Allah a cikin ikon shi gani a cikin wannan gari mai albarka na me sunan garin? Gani a cikin garin Tsagu. Wannan gari da kuke gani, wannan garin ne Fasto Mamman Mamman, wanda aka fi sani da Muhammad Muhammad Bishara Dole. Na kira sunan ne saboda mutane su san da waye nake, Muhammad Muhammad Bishara Dole. Wannan garin ya zauna a garin nan, yana tare da su a matsayin shi na musulmi, suna sallah tare, suna komai. Suka ce kullum da carbi a wuyan shi. Asali dan dariƙa ne ko?
Dan faira, dan ɗariƙa ne a nan, ashe asalin shi ma matsiyaci dan faira ne tun kai kuma addinin Christianity. So daga nan ya zille, ya zame, ya shiga addinin Christianity. Abin da ya nake bidiyon nan, mun sha faɗa, mun sha gaya wa mutane, wa'annan mutane asalin su kwarata ne, danne 'ya'yan mutane suke a church. Ya kama muna musu kazafi ne. Nan garin da kuke gani, shi wannan Mamman ya samu yarinya 'yar garin na, ya mata ciki ta aifi. Me suna yarinya?
Jamima.
Jamima. Suna yaron fa?
Yunana.
Ya samu wata yarinya sunanta Jamima, ya mata ciki ta haifi wani yaro, sunan yaron Yunana. Yanzu haka da nake muku maganan, yaron yana cikin garin nan, za a kira yaron ma, za mu ga yaron, za mu abu nan. So abin da yasa muke irin wannan bidiyon ba dan wani abu ba, wallahi tallahi na faɗa, inda a ce wani daga cikin Kiristoci ko daga cikin fastoci, a misali kamar Pastor Umar Yusuf ko Pastor Benjamin, a ce wani ne irin wannan abun, wallahi ko na sani ba zan faɗa in sa a social media ba, zan taɓa faɗa ba. Amma shi wannan matsiyaci wanda ba wanda yake cin mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama irin shi, wannan fasto Mamman, duk wani abun da muka sani na tozarci a game da shi, wallahi tallahi mun ga duniya. Kwanaki muka yi hira da wani ɗan uwansa, wani ɗan uwansa ya kira mu a waya, ya gaya mana irin ta'addancin da ya, asalin shi barawo ne, ya yi sata, ya duk irin ta'addancin da ya a can Nijar kan yi, dalilin da ya sa ya gudo Najeriya aka gaya mana. Sannan yanzu aka ƙauyen nan da muke, wannan ƙauyen nan ne ƙauyen da Pastor Umar Yusuf ya zo ya tara wa'yansu, ya zo ya yaudare su. Nan ƙauyen gari ne wanda akwai musulmai, akwai kiristoci. So sannan bayan na zo ake cewa bari a kira mini wani yaro, wanda yaron ya ɗan girma shi wannan Pastor Mamman Bishara Dole shine wanda uwarsa ciki ta haife shi, dan shi ne kuma dan shege ne. Yanzu wannan shine zai guiding ɗinka to the right way. Wannan shine wanda kake bi kuma kake tsinanin zaka bi shi zaka samu aljanna ta ƙarƙashin wannan, wanda babu wani irin kalan ta'addanci wanda ba a zarge shi a rayuwar shi ba. An zarge shi da sata, an zarge shi da waye waye da sauransu. Shi yasa ga na wannan wuri da ya buɗe da sunan aje sabbin musulma, kwanaki wata mata ta ce mana, wallahi ta ce kidnapping ɗin ɗanta aka je auren. Saboda haka wannan maganan da nake faɗa na Fasto Mamman Mama, in ya ce ƙarya ne, kai maganan kotu. In ya isa, in wannan maganan na faɗa kan shi ƙarya ne, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya kai ta kotu idan ka isa. Wannan maganan na faɗa in ƙarya ne, ba kai wata ciki a garin nan, yanzu haka kuna da ɗa tare da ita ba. Ni Adamu Ashaka kai ne kotu. Ban faɗi wannan yaron yanzu haka ma yana kiwon shanu ko? Yanzu haka yaron yana kiwon shanu. Ba na so in saka bidiyon yan garin in yi involving ɗinsu ko wani abu da sauran, saboda yana ɗa garin kuma yana zo. Amma dai shi ma yaron ba za mu sa bidiyon shi ba, kar mu tozarta yaron. Amma wannan shine irin abubuwan da suke faruwa. Banda danne ƴaƴan mutane da zinace zinace, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba abun da suke. Amma kana ji kwanaki yayi hira da wata yarinya, ya ce wai ni da Baban Chinedu mu muka musuluntar da ita, muka ajiye ta a gidan wani malami. Dan malamin ne fa aka ce ta zauna a gidan wani malami, dan malamin fa ya mata ciki, ba wai mu ba. Amma ya hira da yarinya, ya sa mata magana a bakin ta, ta ce Adamu Ashakar Baban Chinedu sun mata ciki, kuma ba mu taba ganin yarinya a rayuwar mu ba. So ni yanzu gashi da'awa ta kawo mu wani gari, kai wata yarinya ciki, sannan kuma ga ɗanka wanda kuka haifa ɗan shege, kai da yarinyan yana nan garin. So wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka duk wanda ya gama iskancin shi, ya gama satan shi da ta'addancin shi, kawai ya koma addinin Christianity, kawai ya ga ya koma fasto. He ka rasa mutum yaushe ma je. Wannan shine kuma bambanci addinin Musulunci da addinin. Yanzu zaka tuba daga Kirista ka dawo Musulunci yau, kawai gobe ka koma malami, har ka zo kana jan sallah, kana zuwa wa'azi da sauransu. Ba inda ake wannan shirmen ya addinin Christianity. Kawai mutum ya koma Kirista yau saboda kawai suna ga haushi musulmi ne ya zama Kirista, kawai ya gaji an ce maka wai wannan Mamman wai yana da cikin manyan fastoci da ake ji da su a arewa. Shi yana kansu ba kuma jahilai ne, ba san Bible ba. Shi yana duk da'awansu sai dai su karanta ayoyin Qur'ani da hadisai, ayoyin ma ba su iya karantawa daidai ba, wanda suka koya tun suna musulunci, saboda suka shiga Christianity ba abin da suka sani, wanda ke pastorship amma su. Wannan shine abubuwan da yake faruwa. Saboda haka Allah ya kiyaye. Ko kuma Kiristoci ya kamata idon ku ya buɗe a game da irin wayannan. Kowane